Wanda ɓangaren abinci ai babu wanda ya raba duk Naje kai duk Afirka, ni ban gani ba ban ji ba wanda ya raba irin tarin tulubujin kayan da sanata ya raba domin al'umma su rage raɗaɗin bala'i da tashin hankalin yunwa da ka damun su. Sanata ya raba kayan da sai da ya girgiza mutane gaba ɗaya, ya raba kaya masu yawa. Sannan ɓangaren tsaro sanata yana ba yanzu sanata akwai ranakun da ko bacci bai yi, ko yaushe shirye-shirye suka yi da ba da gudunmuwa. Yanzu haka presently ta ƙarƙashin ƙasa, ka san harkar tsaro ba abin da aka hitowa ba ne a haɗa ma duniya, don in tana hita waɗanda aka ƙulla ma wannan tarkon in sun kaji kuma zai zan ana tukka ne, amma ɗora da aka yi social media yana zama kamar warwara.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin shirin Farar Aniya Laya. Shirin Farar Aniya Laya dai shiri ne da kan zagaya a gidaje da lunguna da saƙuna na 'yan siyasa domin ganin irin wani da ake toyawa. Kuma shirin Farar Aniya Laya shiri ne da tashar Fara'a TV ke gabatarwa. A wannan shirin na yau muna tafe da baƙuncin Babangida S. Naira Bazamfare bawan Allah. Muna yi maka barka da kasancewa a cikin wannan shiri.
Yawa, barka.
Da me za ka buɗe mana akalar shirin?
To, akalar shirin wato yau ina so in wayar wa mutane da kansu waɗanda suke haɗa dattijon arziki wato Sanata Ikira Aliyu Bilbis, super senator, sanatan da ba a yi sa'an shi ba a faɗin arewa gaba ɗaya balantana jihar Zamfara, wanda suke haɗa shi da wani ɗan ƙaramin matashin da ya taso jiya jiya saboda wasu 'yan abubuwa tsiraru da ya yi suna ƙoƙarin haɗa shi da Sanata Ikira Aliyu Bilbis, wanda mu kuma mun san sanata ya yi ƙarfin shi ta kowane ɓangare kuma ba zai iya karawa da sanata ba. Shi kan shi ya san haka, illa dai Hausawa sun ce in kwana sun ƙare babu magani. Idan Allah ya ƙaddara ma shan wahala to ho dole ho duk inda ka shiga wallahi sai ka ci ta.
To amma masu kallon al'amuran yau da kullum suna kallon cewa shi wannan sanatan fa tunda aka zaɓe shi kawowa yanzu kamar babu wani abun kirki da ya tsinana ma al'ummar da yake jagoranta, duba da kuma wannan kujera tashi babbar kujera ce wadda yake da wakilci a gwamnatin tarayya, wanda kuma ba wai ya tashi a majalisa ya ba da motion a kan Zamfara ba, a'a, ya shigo yankin da yake wakilta ya masu ayyukan raya ƙasa da sauransu. To amma suna kallon wasu wakilai da an kai na baya sun fi shi taɓukawa na abun a zo a gani. Ya za ka ci akan wannan?
To, wato Malam Nura, ka rabu da ɗan adawa. Ɗan adawa shege ne. Wato babu abun da ɗan adawa bai iya yi don ya soke ka ya ma dameji, kuma duk yadda ka zo komi horonka, duk yadda haka ƙyalƙyali kana shining, ya sha hawa baƙin henti mutane su kalle ka baƙi wulik. Wato yanzu in banda ɓacewar basira irin ta wasu gurɓatattun mutane masu son su canza ma al'ummar Zamfara Central lissafi. Yanzu don Allah irin Sanata Ikira, manya-manyan ci gaban da ya kawo na musamman, mutumin da ya kasa bacci gidan shi, mutumin da ya kasa samun natsuwa, ya kasa ya je ofis ya zauna ya yi aiki, ya ta tunani da nazarin yan uwan shi da akwance asibitota ba su da lahiya suna karɓar magani. Wallahi wasu asibitin su ya kwance ba su da naira 1,500 ko naira 1,000 ta magani, kai wasu abincin da za a ci, kai wasu ga ma abincin an yi dubaru an dafa gida, akwai nisa zuwa asibitin, babu kuɗin mashin ɗin da za a je a kai musu. Mutumin da ya je hidda maƙudan kuɗi ya yawace asibitin gaba ɗaya na Zamfara Central, Tsafe, Maru, Bungudu, gaba ɗaya gaba ɗaya da Gusau, an ka yawace asibitota da mai jinya da wanda aka jinya naira 5,000 5,000.
An ka ba su kuɗi alheri wanda mu mun san waɗannan kuɗin sun isa su rage raɗaɗi da yawa. Wanda ni wallahi cikin kuɗin na san wata ƙauna abokina da wallahi da kuɗin bayan sun kai ƙarshen matsalolin da aka gare su asibitin, wallahi da kuɗin ta sai a tafi ta yi anko na biki. To mutumin ga bayan wannan ka duba ka gani makarantar da ya kawo, shin so nawa ana buƙa yanzu gaba ɗaya arewa, wani sanata nawa za ka tuna da ya iya kawo wanga motion ɗin an ka samu Federal University Health and Science Technology guda nawa ce arewa, wanda kai ka sani ba iya 'yan Zamfara Central ba, ba iya 'yan jihar Zamfara ba, ba Najeriya ba, har wajen Najeriya za a iya karuwa da ilimin wannan, ba kuma 'yan jam'iyyar PDP ba, gaba ɗaya al'umma da 'yan adawa gaba ɗaya za ta amfani kowa maza da mata. To don Allah mutumin da ya yi waɗanga ya zo ya ɗibi tarin tulubujin al'umma matasa, an kai taron ƙara juna sani samina, aka ƙara masu ilimi, saboda ba burin shi ba ne ka hito ka ci zarafin wani saboda shi ko ka ci mutuncin wani saboda shi, yasa an ka ba su ilimi, an ka tsaftace ma mutane harkokinsu na social media saboda su isar da saƙo ta tsaftatacce hanya. Bugu da ƙari ya ƙara bullo da wani program inda za a yi office office na data wanda 'yan social media kyauta za ka samu data kai nan wurin. Saboda farin ciki ya ƙara yaba al'umma albishir cewa akwai abun nan communication academy da za a kawo garin Gusau. Kadiba ga communication academy kwara nawa akwai Najeriya, wani irin rawa ta hatakawa ga al'umma, wani irin achievement, wani improvement aka samu silatta, amma ga ta nan za a kawo. Haba ai sanata Alhaji ya gama lafiya, sha kundum ne wallahi.
To amma kuma a kasan su talakawa, a musamman mazauna karkara, a babban abin da suka yi buƙata kamar samar da tsaro da kuma abin da ya shahi harkar lafiya da kuma abin da ya shahi tallafi na al'amuran yau da kullum. Baya za su isa talaka har ya mance da cewa a lalle jagoran da wato da ya zaɓa domin ya je majalisa ya kawo abin a zo a gani.
To Malam Nura, ka fa fahimta, waɗanda suke zaune asibiti suke cikin halin kunci da rashin kuɗin da ƙarancin kuɗin magani da abinci, su ne aka taimakawa. A baki 5,000, a ba ƴar jinyar ki 5,000, ₦10,000, wata tayi wata bata ga ₦5,000 ba. Mata daga sana'ar da suka cin ribar ₦50, 100, mace akan sana'ar da taka cin 50 sai ta share hanya ƙasa da gaggada biyu har lalan ta sau kaya ta dawo akan ta bi ₦50 50. An ɗauki ₦5,000 an baki, an ba wanda ya je ₦5,000, wanda waɗannan gaba ɗaya ma matan kusan mazajen su ne a ɗauke da su, su an ba su wannan saboda rage raɗaɗi. Wata mace wallahi 5,000 sun mata yawa ga jari, don wata 'yan abubuwa ne take na lashe-lashe da 'yan tanɗe-tanɗe na zaƙi waɗanda ₦2,000, 3,000 ta yi jari, wanda ciki taka cin 500, 300, 200 sun isa shetar lura ta gani. Sannan ne ba an ba da su ba ne wajen rage raɗaɗin matsalar abinci ko matsalar tsaro, wanda ɓangaren abinci ai babu wanda ya raba duk Naje kai duk Afirka, ni ban gani ba ban ji ba wanda ya raba irin tarin tulubujin kayan da sanata ya raba domin al'umma su rage raɗaɗin bala'i da tashin hankalin yunwa da ka damun su. Sanata ya raba kayan da sai da ya girgiza mutane gaba ɗaya, ya raba kaya masu yawa. Sannan ɓangaren tsaro sanata yana ba yanzu sanata akwai ranakun da ko bacci bai yi, ko yaushe shirye-shirye suka yi da ba da gudunmuwa. Yanzu haka presently ta ƙarƙashin ƙasa, ka san harkar tsaro ba abin da aka hitowa ba ne a haɗa ma duniya, don in tana hita waɗanda aka ƙulla ma wannan tarkon in sun kaji kuma zai zan ana tukka ne, amma tsora da aka yi social media yana zama kamar warwara. Amma ka bari ka gani yanzu ta ƙarƙashin ƙasa yadda aka yaƙa ɓarayi, duk su haƙulla abin ba su sanata ɗin ba ne, su ne ka ba da gudunmuwa saboda sun kasa zaune ko tsaye, saboda abun da al'umma sun ka ba su na wakilci, sun kai su, sun zaɓe su, sun tabbatar wannan haƙƙi ya rataya a wayansu. Wace ansa za su ba Allah subhanahu wataala ya tashi alƙiyama? Shi yasa babu bacci, ba zaune, ba tsaye, ba dare, ba rana, ko yaushe gudunmuwa suka bayarwa tun daga ta ajihu da lokacin su da komi nasu sun ba da shi akan matsalar tsaro, kuma da ikon Allah nasarar da aka samu za ta lunkunan zuwa nan gaba.
A ƙarshe, wani saƙo gare ka ga sanatan ka da kuma al'ummar da yake wakilta?
Saƙon da aka zuwa wurin sanata, sanata aikin kana kyau, kuma Shawarar da saƙon da zan ƙara baka, sanata, yadda ka saba zaunawa ba tilasta ka an kai ba, kana kawo abubuwa na ci gaba, abubuwa na taimako, abubuwa na rage raɗaɗin matsalolin da ake ciki, wanda kuma ka taka rawar gani kusan kashi 70 cikin 100 na haƙƙin da ya rataya wuyanka ka sauke. Sanata, ka ƙara zaunawa ka ci gaba da zaƙulo abubuwa na taimako na ci gaba waɗanda za su ci gaba da sai ma yabo da farin ciki, kamar yadda yanzu ka gina al'umma ta fannona daban-daban, haka abubuwan ci gaba waɗanda ko bayan babu ranka al'umma za su tuna da kai kuma za su amfani al'umma. Ka ci gaba da haka nan. Mu mun tabbatar da wallahi sa kai ka tana wurin Allah, mu abun da muka iya ma addu'a. Sannan kuma muna tabbatar ma wanga ɗan ƙaramin sauran da ya taso, wanda ko anguwarsu tun daga bakin gwamnan house wurin 'yan dotawa gidan abinci hakka gangara hakka je shabanke, bai iya tsinana musu ko kwalbata ba, babu aikin alherin da ya musu. In ka taishe su ma ka ce shi ka kai, sai sun baka bala'in kashi. To sanata, kan ma ka waiga da tunanin ma wai akwai wasu masu iya kalawa da kai, saboda ko da ƙarfe 11 na su ta, in dai ire-iren waɗannan ƙananan saurayi ne, wala ka kakkaɓe su, saboda ƙaramin yaro ne, matashi ne, yaushe ya tashi mi aggarai mi ya tara abubuwan da ya kai. Ɗan siyasar social media ne, duk abun da ya kai social media ne aka watsa shi ana yi. Ɗan social media ne yakan narka ma kuɗin ba li ba la saboda su yi to su tallace shi. To al'umma ba jahilai ba ne, al'umma suna da ilimi, suna da fahimta, suna da ganewa, suna da zurfin ilimi, kuma sun san me suke yi. Al'umma sun san bai cancanta ba abubuwan da yake sai su ji labarin social media amma ba su gan su ba a ƙasa. To saboda haka alhamdulillahi, al'umma kuma da sanata ka wakilta, ina ƙara tabbatar muku duk wanda adda wani ƙorafi ko kuma shawara akan sanata ya tuntuɓe mu ya bamu, za mu ba sanata. Sanata ya sha bamban da sauran 'yan siyasa, bai da girman kai, mutum ne mai ansa shawarwari da kuma gyara a wurin ƙananun 'yan siyasa irin mu da ma waɗanda ba su kai mu ba. Saboda haka alhamdulillah da samun mutum dattijo na gari, dattijon da ya san darajar al'umma irin Sanata Ikra Aliyu Bilbis.